Mu dukkanmu nan siyasa shiga muka yi ko da mun gata, amma ba dan ta yi daidai da mu ba.
'Yan siyasa.
Eh to, muna amsa suna malami haramun ne i shigo siyasa? Fasto fa, ina zuwa, fasto nawa ne i shiga i zama gwamna a ƙasar nan, a kudancin ƙasar nan?
Ai wataƙila sun sanya riga irin ta siyasa.
To dan haka su malamai dan me ba za su shiga riga ta siyasa ba? Mutanen banza ma sun zo sun shiga rigar siyasa suna iskancin su yadda suka ga dama a siyasa, ballantana malami da zo ce qala Allahu qala rasulu, ɗiban dukiyar mutane haramun ce, cin amanar mutane haramun ne, ayi kaza haramun ne, ayi kaza haramun ne.
Suke ganin haka ya kamata malami ya tsaya.
Wallahi yana To wallahi in ya shiga siyasa sai ya fi faɗa a ci. Shi yasa kaga nake goda Malam Ibrahim Khalil da i shigo siyasa, saboda ko ba komai za su fito su yi adawa ta kirki wacce za su taimaki addinin musulunci. Amma su malaman sun ja da baya saboda suna jin tsoron siyasa ta koma hannun mutanen banza. Ka san siyasar ƙasar nan kashi 90 tana hannun mutanen banza, kaɗan ne irinmu take hannun mutanen kirki.
Yanzu jam'iyyar ka ce fa ke da mulki a mataki na ƙasar nan da kuma mafi akasarin jihohin ƙasar nan.
Gaskiya ne.
To kuma ka yi kuɗin goro ka ce duk haka tafiyar taku take kenan?
Ta ji haka 'yan siyasa suke. 'Yan siyasa masu kirki ba su wuce kashi 10 ba a ƙasar nan. Ba su wuce kashi 10 ba. Shi yasa muka ce malamai su shigo siyasa su daina jin tsoro. Ɗaliban ilimi su shigo siyasa su daina jin tsoro, saboda dan a samu canjin da ake buƙata. Yanzu kamar irin su Kwankwaso, mai amfanin Kwankwaso a siyasa? Kwankwaso ya zama annoba a siyasar Najeriya, ya zama annoba a siyasar watan jihar Kano, ya zama annoba ga al'ummar jihar Kano a siyasance. Saboda menene? Banda kansa ba abin da yake so. Sannan duk tsarin da za ka yi da Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ba buƙatar ta ce a gaba ba, billahi da zai sai ya rushe wannan buƙata. Duk ilimin ku, duk basirar ku, Kwankwaso ba zai yarda ku kawo masa shawara ya ɗauka ba, sai dai shi ya kawo muku shawara ku ɗauka akan dole.
Akwai misali?
Misalai ga sunan da dama, da dama ga sunan misalai. Sai dai idan mun faɗi wasu ba za mu iya faɗan wasu ba. Yanzu in baka misali, ai jama'iyyar nan NNPP ai ba tasa ba ce. Amma da ya shigo gaba ɗaya sai ya hallaka duk waɗanda suke cikin ta a siyasance. Ya zama shine ubanta, shine uwarsa, duk kuɗin fama-famai da aka sayar ana zargin duk yana wajensa, bai ba uwar jama'iyya ba.
To ai an ce ba wanda ya kai shi ƙarfi a cikin jam'iyyar.
Hankaka. Babu wanda ya fi shi ƙarfi Yanzu kuma babu wanda ya fi shi lalacewa a cikin jama'iyya.
magoya baya.
Ai shi yasa ma suka dakatar da shi, kuma nan gaba ma korarsa za su yi. Dan ya sun ce su ya lalata musu jama'iyya. Sun yi jama'iyyar su shekara 10. Kai bari in gaya ma, Kwankwaso sai ya rasa yadda zai shiga a siyasa. Yanzu ba na ji a ku ina cewa ina kiran su su zo su haɗe ba da Obi.
Ya amma ai sun ce duk ba sa ciki.
Su zo su haɗe. Ƙuri'ar gaba ɗaya nawa ce? Miliyan 12 ce. Sannan su haɗa ta ta wannan kalan ta Kwankwaso miliyan 1, miliyan 13 kenan. To shi kenan.
Ƙuri'a miliyan 1 yanzu ka kalle ta a matsayin kale.
Wallahi kale ce. Billahi azim yanzu aka sake zaɓe, na rantse maka da Allah ko 300,000 ba zai samu ba.
Ya kake rantsuwa bayan baka san
Ai mutane an yi iska bindin tsuliyar kaza ta fito. Don haka ba mai sake yarda da magana Kwankwaso, yaudara ce ta siyasa, ƙarya ce ta siyasa. Ai Kwankwaso a siyasa balan-balan ne. Ka san idan ka tashi kan ka hura ta a haka zaka muke ta a hannu, amma da ka hura ta sai ka ta zama kamar masaki. To da zarar tsautsayi ya zo wani tsinke cak sai ka ji ta ce bam. To haka Kwankwaso yake a siyasa.
Fahimtar kwamanda
Kwankwaso ai ba fahimta ba fahimta ta ba, fahimtar kuwa mutanen da ba su da mutunci a siyasa, marasa kunya a siyasa, marasa ta'ida a siyasa, ba sa ganin girman iyayensu. Duk abin da ka sani za su yi na ta'addanci a siyasa sai sun yi. Kaga sun masu lilami ta'addanci a siyasa.